A rana irin ta yau, 8 ga watan Mayun shekara ta 1994, aka kafa ofishin gidan waya na farko a Amurka. A dai makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1934, aka gano lu'u-lu'u mafi girma a duniya a ƙasar Philippines. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, bayan mika wuya da Jamus ta yi ba tare da wani sharaɗi ba, yaƙin duniya na biyu a Turai ya zo ƙarshe a hukumance a shekara ta 1945. A shekara ta 1959, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne, wani jirgin ruwa ɗauke da mutane, cikinsu kuwa har da wasu injiniyoyin manyan aikin gona na Masar da iyalansu, ya nitse da su a kogin Nilu, inda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 200. Har ila yau a ranar irin ta yau ne, amma a shekara ta 1980, Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa an kawar da cutar sankara a duniya. Za mu kammala rahoton namu na rana irin ta yau da shekara ta 2010 shugaban ƙasashen da ke amfani da kuɗin euro suka amince da bayar da lamuni da dala biliyan 145 don taimakawa Girka a wani mataki na hana taɓarɓarewar harkokin kuɗi a ƙasar. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.